Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan mai suna Jikar Mamman, mallakar Om Yasmin. Ku da kar ku manta ku ci gaba da bibiyar YouTube channel ɗinmu, ta nan ne kaɗai za ku samu sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jikar Mamman, babi na 17. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka je Zulai tana cewa, "Sannan ka faɗa waccan tsohuwar, wallahi ta yi a hankali, don na shigo gidan nan ne domin na rama wa uwata abin da take mata. Jiya ba yau bace, ita ma ta haifi mai rama mata." Nan ne muka dakata a baya, yanzu kuma za mu ɗora. Mamaki ne ya kusa kashe shi, yarinyar da sayan da suka yi da ita ita ce take kallon tsabar idanuwansa take gasa masa magana, kuma har da mahaifiyarsa cewa yi, "Lallai yau zaki ci uwarki, zan nuna maki bambancin aya da tsakuwa." Wani kallo ta mai ta ce, "Za dai mu ci uwarmu, sannan za mu bambance tsakanin aya da tsakuwa. Wallahi zan nuna maka tashanci na yafi naka. Zan shaida wa mahaifinka wane ne kai, sannan zan je makaranta in faɗa wa headmaster kai, sannan da sauran 'yan tawagar taka, banzaye makiya Allah. Ke ƙaramar 'yar iska, in kina cin ƙasa ki kiyayi ta shure, ni za ki wa barazana, to wallahi ki gyara bakinki." Tafi ta yi ta sheƙe da dariya ta ce, "Babban ɗan iska mai lalata tarbiyyar yara." Fita yi ransa a ɓace, komawa tsohon ɗakin sai ya kwanta, zuciyarsa na tukukin baƙin ciki. Tunanin komai ne ya dawo mai sabo tun farkon haɗuwarsu da su Shatu har ita Zulai ɗin. To ta yaya aka yi bai san cewa 'yar gidan kawunsa ba ce har ya aikata abin da ya zame mai da na sani har abada? Wannan fa kamun duniya ne, ba ma na lahira ba. Shi dai tabbas ya san bai taɓa kusantar Shatu ba. Haka ma abokinsa baya shiga ciki. Iyakar shi kawai waje. To wane ne ya mata ciki? Tunaninsa ne ya zurfafa. Duk iskar da ake kaɗawa jiya ya jiƙe da gumi sharkaf. Wannan tashin hankalin da me yayi kama? Unguwar Sani Mai Nage. Sallamar su Nasma ce ta sa ta ɗago kanta daga inda take zaune ta kalle su. Kau da kai tai, ganin irin kallon da suke mata sun haɗa ransu sosai. Dija abin ne ya bata dariya, littafin da ta ci gaba da dubawa. Lokacin shiga jarabawa ne yayi, shiga suka yi aka miƙa wa kowa booklet da questions paper. Da yake ta yi karatu, ganin questions ɗin ta yi mai sauƙi ne. Cikin mintuna ƙalilan ta gama bayarwa ta yi fitowarta. Bata jima da fitowa ba Taslim ta fito, zama ta kusa da ita ta ce, "Kin ga mutanen mu shiru ba su fito ba, babu abin da suka sa a gaba sai rashin mutunci." Dan murmushi Jida ta tana wasa da abin hannunta. Malamin su ne ya zo wucewa ya ce, "Kadi, har kin fito ne?" Kai ta ɗaga mai ba tare ta yi magana ba. Tsayawa yana jan su da fira, Taslim ce kaɗai ke ba shi amsa banda Dija. Dijan ce ta yi kicin kicin da ranta, yawa wadda aka aiko mata da saƙon mutuwa. Kallon agogon hannunta ta ce, "Anya ba tafiya zan yi ba kuwa? Yau ina so malam ya biya min ƙari da wuri don in samu lokacin karanta jarabawa sosai." Karaf malamin nasu ya ce, "Ni ma dama tafiya zan yi. Ki zo mu tafi tare sai in ajiye ki a gidan naku." "A'a, bashi, na gode." Tashi ta ta fara tafiya, da kallo Taslim ta bita. Ta rasa gane kan Dija, ba ta son haɗa hanya da maza, ko menene dalili oho. Nafef ta tara suka yi ciniki da ita, shiga ta yi. Gabanta ne yanke ya faɗa, addu'a ta shiga yi, haka kurum take jin faɗuwar gaba. Musamman ma da aka zo gida, fitowa ta ta bashi kuɗinsa. Buga gate ɗin ta fara yi, mai gadi ne ya buɗe mata, shiga ta bayan sun gaisa. Mamaki ne ya kama ta ganin baƙin motoci. Mugun tsaki ta ja a zuciyarta ta ce, "Yanzu haka gayyar momi ne." Da sauri ta dafe baki don wallahi tsaf ta manta da abin da ya faru da ita. Ko ‘yan dubiya ne? Ƙofar da za ta sada ta da main falo ta shiga. Sama-sama take jin surutu a cikin ainihin falon gidan. Shiga ta gabanta ne ya tsananta bugu, har abada ba za ta taɓa mantawa da mayataccen ƙamshin turaren nan ba. Ƙasa-ƙasa ta yi sallama. Muryar Nabihat ce ta doki dodon kunnenta. Da sauri ta ɗago, four eyes suka yi da ita, ta ƙara zama wata babba. Duwawukanta ya cika kujera sita. Ta yi wani shirim da ita yawa kayan wanki. Mamaki ne ya daskarar da Nabihat ina momi ta sami ‘yar Itofiya, kamar kuma ta san wannan fuskar. Ƙafafuwan Dije ne suka kasa ɗaukar ta, sakamakon ido da Imran ya kafe ta da su, ko ƙiftawa baya yi. Nunawa ta kamar bata ga mutum a gurin ba, tana ƙoƙarin faɗuwa ta shige ɗaki, tana shigewa ta ajiye littattafan hannunta. Jiya ɗan ƙaramin hijabin da ta yi ta cire ɗan kwalinta. Zama ta a bakin gadon sai gumi take duk esin da ke kaɗawa. Bata iya ƙare mai kallo ba, amma kallon farko da ta mai ta san ba ƙaramin kyau ya ƙara ba da aji. Tuno da Nabihat ta yi, bata san lokacin da ta dinga dariya ba har da riƙe ciki kamar wata mahaukaciya. Tsagaitawa da dariyar ta tashi ta ganin lokaci na ƙure mata. Dole ta shiga cire kayan da ta sakarwa kanta shawa. Sosai take jin duk wata gajiya da ta kwaso ta watsatsake. Wanka take cike da nishaɗi, ta rasa dalilin farin cikin nata. Ita dai ta san ba ta yi maraba da dawowar Imran ba. Gama wankan ta ta ɗoro towel ta fito. Rufo ƙofar ta sai a lokacin ta ji kamar ƙamshin ɗakin ya canza. Kau da wannan tunanin ta daga ranta. Kau da wannan tunanin ta daga ranta. Haka kurum zuciyarta za ta saƙa mata abin da ba shi kenan ba.
Juyowa ta yi da sauri ta zaro idanuwanta, ta fara kiciniyar buɗe toilet ɗin, gashi babu mukulli. Amma saboda ruɗewa gani take yi ta saka mukulli. Ji ta an mata rumfa, da sauri ta jiyo ta takure jikinta. Gashi tawul ɗin iya cinyarta ne. Wani motsin in ta har jikinta sai an gani. Cikin ƙarfin hali ta ce, "Malam, malam, menene haka ka shigo wa mutane ɗaki babu sallama?" Wani mayataccen murmushi ya sakar mata mai kashe dukkan wata gaba ta jiki. Gashi ya kafe ta da idanuwa kuma ya hana ta ɗaukan wani mataki. Ya yi mata ƙawanya da faffaɗan ƙirjinsa. Haushinsa da ya kama ta ganin kamar ya zamar da ita mahaukaciya ta ce, "Magana nake maka kayi min shiru, zaka matsa koko sai na yi maka ihun kwarto?" Ƙugunta ya kama ya saka kansa akan kafaɗarta yana shinshinawa ya ce, "Baby na mara ji ta girma, ga abubuwa na duk sun ƙara girma." Ya faɗa yana kallon tudun ƙirjinta. Wani ƙarfi ne ya zo mata ta ture shi, zuciyarta na ƙuna amma ina. Ƙarfin mace da namiji ba ɗaya ba ne. Tawul ɗinta ne ya kwance, baki ta buɗe za ta yi ihu. Haɗe bakin yayi, Allah ya bata sa'a ta kauce masa. Sa hannunsa ya toshe mata hanci, dole ta buɗe bakinta. Aiko ya samu abin da yake so, tuni ya haɗe bakin su. Wani irin baƙin ciki ne ya dirarwa zuciyarta. Wato duk inda aka haɗa sabga da wannan mutumin sai ya nuna shi ɗan iska ne. Dole yasa tana haɗiye yawunsa, hawaye ne suka soma sintiri a fuskarta kamar an buɗe famfo. Sai da ya gama dan kansa ya cire bakinsa, ai kuwa da gudu ta buɗe toilet ɗin. Hannu ta saka a bakinta don ta yi amai amma ina, ya ƙi zuwa. Ji ta yi an yi sama da ita, ya toshe mata baki, babu damar ihu. Bai lura ta ko ina ba sai a kan gado. Ƙoƙarin tashi ta amma ya bi ta ya danne ya sakar mata nauyinsa. So take ta yi wani abu amma ina, ya hana ta. Samu ta ya sakar mata bakinta, ai kuwa ta gantsara mai cizo. Sosai abin ya bashi dariya, ɗaga ta yayi da sauri ta haɗa kai da gwiwa tana kuka mai tsuma zuciya. Tsayawa yana kallon ta ya ce, "Yanzu Dija, saboda kin gani shine kike kuka ko ba kya murnar gani na ne?" Da sauri ta ɗaga masa kai, lumshe idanuwansa ya, zuciyarsa tana masa wani irin bugu. Tabbas ya san bai kyauta ba da ya tafi ko waiwayenta bai ƙara yi ba. Amma ya yi hakan ne domin ta natsu. In yana nuna mata gata za ta ci gaba da zama bayan da yake so ba ne. Amma kuma kowanne bugu na zuciyarsa yana bugawa ne tare da tunaninta. Jikinsa a sanye ya tashi ba tare da ya ƙara magana ba, sakatar da ya sa ya buɗe ya fita. Tana jin fitarsa ta tashi ta saka kaya, ta bi lafiyar gado ta kwanta, karatun ma ta fasa yi gaba ɗaya. Kawai gaba ɗaya jikinta baya mata daɗi, bacci ne ya awon gaba da ita. Falo kuwa su Ihsan ne suka dawo, da sauri ta runguma Anti Nabiha tana murna. Ita ma rungume ta dai tana dariyar dole. Kallon ɗakin su Suhaila take, ajiyar zuciya ta sauke lokacin da ta ga fitowar Imran. Bai kalle ta ba, ya shige hanyar da za ta sada shi da sashinsa. Ɗauke kanta ta zama ta dubi Nasma ta ce, "Nasma, ya karatun naku?" Zama Nasma ta ce, "Alhamdulillah, komai yana tafiya daidai." Daga nan fira ta ɓarke har sai da Momi ta yi musu magana su je su cire kaya. Tashi suka yi suka shiga gyara zama, Momi ta ce, "Wace shawara kika yanke? Ke kaɗai muke jira." Haɗa rai Nabihat ta ce, "Momi, gaskiya ba zan iya ba. So nawa zan faɗa muku Nabihat ɗin da kuka sani da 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 yanzu ba ita bace. Komai ya canza. Na yarda da Allah shi ke komai a lokacin da ya so, ko aure na da Imran nufin Allah ne fa, ba wai sawar ku bace. Da kuma na kwantar da hankalina, ina zaune zai zo ya same ni, saboda wani baya auren matar wani." Tashi Mami tai tana nuna ta da yatsa wanda ya ci farce ta ce, "Wallahi ƙarya kike, ke har kin isa ki rusa min shirin da na tun kafin a haife ki? Ke wace irin mara hankali ce? A gaban idanuwanki yanzu ya wuce ya shiga ɗakin tsinanniyar yarinyar can. Baki da iko da shi, kina gani tun da ya ɗora idanuwansa akan ta ya kasa kwanciyar hankali sai da ya bi ta. Amma shi da kike kawo maganar banza, baki isa ba, ubanki ma yayi kaɗan wallahi." Tashi Nabiha ta saki wani murmushi mai cike da ma'anoni, tabbas dole ta kawo ƙarshen komai a yau ɗin nan. Tunda ba su san Annabi ya faku ba. Fat ɗin Imran ta shiga, bata same shi a falo ba. Bedroom ɗinsa ta shiga, jin motsinsa ta yi a toilet, zama ta a bakin gado ta zuba tagumi. Ji ta an watsa mata ruwa, da sauri ta ɗago ta kalle sa. Lallausan murmushi ya sakan mata, ya ɗaga mata gira ɗaya haɗe da kanne mata idanuwa ya ce, "Tunanin me kike yi ne haka?" Ƙasa ta da idanuwan da ta ce, "Babu komai." Bai ce komai ba ya fara shirya kansa. Tashi ce ta taimaka mai tana ɗan jansa da fira, hula ta sa mai ta ce, "Mijina, kayi kyau. Anya kuwa zan barka ka fita?" Kallanta ya ce, "Nabiha, ya kamata ki rage kishin nan. Kin san dai a yanzu ba ke kaɗai ba ce. In na dawo zan raba muku kwana." Da sauri ta kalle su, hawaye ne suka shiga sintiri a idanuwanta. Zuciyarta ta yi mata wani irin baki. Bata san lokacin da ya fita ba, tashi ta ga ashe har ya fita. Zagaye ta shiga ya ɗakin, ta rasa inda za ta saka ranta. Waya ta ɗauka za ta kira Munirat. Tuni wata zuciyar ta kwaɓe ta domin Munirat ba ƙawar shawara ba ce sam. Sai ma dai ta ƙara ruruta wutar da ke ruruwa a zuciyarta ta sa ta yi abin da ba shi kenan ba. Daga baya kuma ta zo tana da na sani. Ajiye waya ta yi domin ba za ta iya kiran mahaifiyarta ba.
Ita ma matsayinsu ɗaya da Munirat a wannan fagen. Zama ta yi ta rasa mafita, gabanta ne yanke ya faɗi. Tuno da shirin su Momi da ta tashi ta fita. Tafiya take cikin sauri har ta fita daga sashin nasu. Ƙara sauri ta tana waiwaye waiwaye. Daga tukunyar fulawa ta ta zaro ɗan ƙaramin mukulli ta soke a kanta. Ta gyara zaman hularta ta ci gaba da tafiya. Lokacin da ta iso gaban wani bene, cire takalminta ta ta ɗaga kai, ta ga ashe akwai CCTV camera. Wani tunani ne ya zo mata, don haka da sauri ta ɗauki wani sanda bige ta ta da ƙarfi. Ai kuwa take ta faɗo ƙasa. Zara wayarin ɗin ta tayar. A hankali ta fara hawa saman har ta isa gaban wani ɗaki. Ciro mukullin ta ta buɗe ƙofar tana waiwaye, saboda rashin amfani da gurin har yayi wata kalar yana yana ga ƙura. Haka ta toshe hancinta ta fara dube-dube, cikin sa'a ta ga wata loka, inda take da yaƙinin abin da take nema yana gurin. Farin ciki ne ya mamaye zuciyarta, ganin abin ya zo mata da sauƙi. Ga kuma shaidar cire tiles ɗin, kuma ba irinsa aka mayar ba. Ɗaukar gudumar da ke gurin ta ta shiga bubbugawa har sai da ta fasa wurin. Jikinta na rawa saboda tsabar tsoro, sakamakon wani uban hayaki da ya turnuƙe gun, ga kuma warin da ya cika gun. Tari ta shiga yi babu zato babu tsammani, wani dan ƙareren maciji ya fara fitowa, idanuwansa jajaye tamkar garwashi, jikinsa duk gashi. Tsayawa ya kafe ta da idanuwa, ja da baya ta fara yi tamkar saukar arada ta jiya ce. "Yarinya, me ya kawo ki nan gurin? Saboda me kika fito da ni bayan tsawon shekaru ina nan gurin? Kin san kuwa illar fitowa ta kuwa?" Cikin dakiya ta ce, "A'a." "Ya kamata ka saki kurwar waɗannan bayan Allah. Kuma sannan ka sani duk lalurar da ka sa musu dole Ubangiji ya muku hisabi." "Naji, zan yi abin da kika ce, amma su kansu iyayen naki da wajewa muka yi, duk ranar da na fito to ranar kowannensu za ta gamu da irin cutar da na kwantar da Zainab da ita. Sannan kuma ita za ta tashi. Daman ko baki fito da ni ba ina shirin fitowa saboda sun yada alkawari. Ba sa kawo min jini." Ya ja ƙarshen zancen, buɗe baki ta za ta yi magana fat ta neme shi ta rasa. Gurin ya koma kamar yadda take. Tukunyar da ta fito da ita ta doka da ƙasa, tun wasu tsutsotsi suka shiga fitowa suna wani layi suna fita har ta daina ganin su. Tashi ta kullo gurin ta sauko kai tsaye ɗakin Momi ta shiga. Samun ta tai tana bacci, sai da ta lura sosai tukunna ta gane idanuwanta biyu. Bakinta ya karkace sai zubar da yawu yake yi. Ga wani wari da take. Da sauri Nabiha ta saka kuka, jikinta na rawa. Ita ma mami magana take yi amma babu mai jiyo ta. Da sauri Nabiha ta fita waje. Cikin sa'a ta tarar da Malam Bashir ta ce, "Dan Allah ka zo ka taya ni ɗaukar Momi mu kai ta asibiti." Babu musu ya bi ta. Buɗe ɗakin ta yi har kafarta ta dama da hannunta sun shanye. Da sauri Malam Bashir ya ce, "Kina ji, bara in faɗa miki gaskiya. Daga ganin wannan cuta makari ne wallahi. Amma bara in je in kirawo limami ya yi addu'a, amma ba zan iya taɓa ta ba wallahi. In je ni ma a yi awon gaba da ni, tunda ni babu abin da na sani a addini." Kai kurum ta ɗaga mai, gashi Imran baya gidan balle ya zo ya taimaka. Jiniya suka ji, da sauri Nabiha ta ce, "Yauwa, Daddy ya zo. Allah ya kawo mana mafita." Da sauri ta fita binta Malam Bashir ya lokacin tuni Daddy ya fito tare da Khalifa. Cikin kuka ta dube su ta ce, "Ku zo, Mami babu lafiya." Kan Daddy ne ya sa rame kama shi yayi. Binda suka yi amma ya kasa magana, so yake ya tabbatar wai da idanuwansa domin bai gane inda ta dosa ba, bai san kuma wace ce ba. Buɗe ƙofar ɗakin ta yi, Khalifa da shi da Malam Bashir ne suka shiga. Subhanallahi haka ya ambata ya ce, "Wannan ba 'yar aikinmu ba ce, me kuma ya kawo ta nan?" Da sauri Khalifa ya kalle su ya ce, "Daddy, mami ce fa." To masu sauraron mu, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Fatanmu ku ci gaba da bibiyan mu domin jin yadda za ta kaya a ƙarshen wannan littafi.